Abu guda huɗu ba huruminka ba ne ka yi budurwan da kake so ka aura budurwanka. Na farko shine ka ringa ɗaukan ɗawainiyanta, ka ringa biya mata kuɗin makaranta tana makaranta, kai a tunaninka in ta gama makaranta za ta zo ta aure ka. Ba huruminka ba ne wannan, hurumin babanta ne. Shi mahaifinta shi ne zai biya mata kuɗin makaranta har ta gama makaranta. Amma da zaran ka yi wannan kuskuren, ka ɗauki ɗawainiyan mace cewa in ta gama makaranta a tunaninka cewa za ta zo ta aure ka, to za ka yi babban kuskuren da za ka zo ka yi dana shina wanda zai taɓa rayuwanka har abada. Na farko, yanda mace take tunani ba haka namiji yake tunani ba. Yanda mace take tunani shine da zaran ka fara ɗaukan, duk yanda take son ka, duk yanda mace take son ka shine su mace za ta iya canjawa saboda suna da rauni. Duk mutumin da aka ce maka zai iya canjawa a koyaushe, to ba a jimawa, ba a bashi gap. Duk lokacin da ka bashi gap, ka ɗan bashi space yayi yawa. Me nake nufi da gap da space? Misali, kaman kuna gari ɗaya da ita, sai ta bar garinka ta je makaranta, kamar misali tana Kano, sai ta bar makaranta ta je Bauchi, ka ga ba kwa kusa da ita. To in ta samu chance, ta samu wani saurayi, za ta fara soyayya da shi. Duk yanda take son ka, soyayyanka zai fara rauni saboda ita ma tana da rauni. So na farko kenan, kuskure na farko. Sannan kuma za ta ringa kallon cewa a matsayin ka ɗauki ɗawainiyan babanta ka ɗaura wa kanka, za ta ringa kallon ka a matsayin guidance, kaman matsayin babanta. Ba ta ringa jin ka a zuciya, ba ta ringa ɗaukan cewa kai aikinka shine tana makaranta kana ɗaukan ɗawainiyanta, duk wani buƙatunta za ta ringa nema a gunka. Amma kuma soyayyanka zai ringa fita a zuciyanta a hankali a hankali. Daga nan idonta ya buɗe, ta jona makaranta, ta haɗu da mutane da yawa, ta haɗu da wanda ya fi ka iya zance, wanda ya fi ka komai. A hankali za ta fara tunanin cewa kai yanzu ba ajinta ba ne, ta samu wanda ya fara ajinta. Za ta fara tunani shekaranta na farko za ku ringa waya da ita, na biyu za ku fara samu, za ta rage ɗaukan wayanka, na uku za ta daina ɗaukan wayanka. Shekara na ƙarshe za ta creating ɗin faɗa tsakanin kai da ita, za ta creating ɗin faɗa saboda ta samu hanyar da za ta rabu da kai. Na biyu shine kar ka ce za ka ɗauki karɓi aron kuɗi ko a banki ko a gun wani, wai saboda buƙatun budurwanka tana neman wani abu a gunka. Kai a tunaninka kana so ka yi over impressing ɗinta, kana so ka birge ta ko ta halin yaya, saboda in baka yi mata wannan abu ba kana tunanin za ta rabu da kai ko kuma soyayyanka zai samu tangarɗa. Wannan kuskure ne. Idan mace tana son ka, tana son ka. Idan kuma ba ta son ka, ba ta son ka. Shi soyayya ba a sa shi, ba a tilasta ko an yi wani, sai an yi wani abu sannan a so ka. A'a, ba soyayya ba ne. Soyayya ba kasuwanci ba ne. Ya kamata ka sani wannan. Soyayya mutane biyu ne suka yarda cewa suna son juna. You understand? So ba kasuwanci ba ne. Ba kasuwanci ba ne siya in siyar. Ba sai na baka ba sannan ka so ni. A'a, ya koma kasuwanci kenan. Idan ya zamana cewa sai ka karɓi bashi saboda kai ka biya mata wani buƙata, tana cikin wannan buƙatan, kana tunani in dai baka yi mata wannan buƙatan ba ranta zai ɓaci, za ta rage waya da kai ko kuma soyayyanka zai samu tangarɗa. To daman tun can ba ta son ka, ka gina soyayyanka akan kuɗi. Duk lokacin da ka gina soyayyanka akan kuɗi, to tabbas za ka samu barazana. Duk lokacin da baka yi mata ba wani ya mata, za ta rabu da kai ta koma gun wannan. Shine kuskuren gina soyayya akan kuɗi kenan. Ya kamata ka san wannan, very important. Na uku shine ka daku da wani, ka yi faɗa da wani saboda budurwanka. Kana soyayya da ita sai ka ga cewa wani ya fara shiga rayuwanta, wani ya fara mata magana. You understand? Idan bata ba shi dama ba, ba zai mata magana ba. Farko, idan bata nuna tana muradin son shi ba, ba zai bata magana ba. Kar ka yadda ka yi faɗa da ɗan uwanka namiji akan mace. Za ka yi kuskuren da ba za ka taɓa manta. Na farko shine za ta rabu da kai ta koma gun shi wanda ka yi faɗa da shi. Because duk lokacin da kake tare da mace, ka zamana kana kawo mata maganan wani, kana yawan kawo mata ko tana kawo maka maganan tsohon saurayinta, ko kana yawan kawo mata wani wanda yake neman ta, kana yawan maganan shi, kai baka so kuna magana, wani yana kana yawan ambaton sunanta, a tunanin mace shine me yasa ka damu da shi, me yasa hankalinka ya karkata da shi? Ƙila ya fi ka wani abu ne shi yasa ka damu da shi. Tunda dai ka damu da shi, za ta kuma ta fi kula shi. So na farko shine kar ka yadda ka yi dambe, kar ka zagi wani, kar ka ci mutuncin wani akan budurwanka. Idan ka yi mata magana na farko ta ƙi ji, ka ja baya kawai, ya fi maka alheri, ya fi maka mutunci, darajanka yana nan intact. Amma in ka ce za ka yi faɗa, mutuncinka ya zube, soyayyanka kuma zai ragu, ba ta ƙara ganin ka da kima ba. Ya kamata ka san wannan, very very important. Kar ka kuskura.
A kan budurwanka ka yi faɗa da 'yan uwanka. Ka daina magana da 'yan uwanka. You understand? No, 'yan uwanka suna da muhimmanci fiye da budurwanka. 'Yan uwanka, blood is thicker than water. Jini jini ne, duk yanda kake baka isa ka rabu da ɗan uwanka ba. Duk yanda kuka yi faɗa da shi, za ku zo ku sulhunta. Duk lokacin da ka shiga matsala, ɗan uwanka ne zai fara cire ka a wannan matsala. Amma ina tabbatar maka cewa budurwanka za ta iya rabuwa da kai a koyaushe, musamman ta samu wanda ya fi ka. To, mace ne, a tunanin mace suna da rauni. Ka ringa ɗauka cewa mata suna da rauni. Mata suna da rauni. Mata suna da rauni. You understand? Saboda rauni irin na mace, tana iya canja abu a koyaushe. Ana iya ziga ta yanzu haka ta bi ziga saboda rauni irin nasu. To, duk mutumin da aka ce maka yana da rauni, kar ka bashi 100%. Kullum ka bashi 10% soyayyanka. 10%, kashi 10 soyayyanka za ka bashi. Idan ka rabu da shi ma, zuciyanka ba za ka ji kana cikin matsala ba ko ka damu. Da zaran ka bata 100%, ran da ta rabu da kai, in kai wasa sai jininka ya shanye, sai gefen jikinka ya shanye, sai paralyze ya kama ka. Saboda me? Ka sa ta a zuciya. Duk mutumin da aka ce maka bai da amana, you understand, yana da rauni, to kar ka bashi amana sosai saboda zai iya canjawa. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina, videos ɗina duk yana YouTube. Allah sa mu dace.